وحبيبنا وشفيعنا خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam 2024, inda muke haɗuwa a wannan zawiya ta Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsirin Qur'an na babban mallami a Sheikh Abdullahi ibn Fode radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗi, ya samu yi muwafaka, ya sanya mana ikhlas. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Watan Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da yi mana bayani ga ni'imomi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Banu Isra'ila da waɗanda ya yi musu yawa kakanninsu, domin su tuna da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, su gode mishi ta hanyar imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma yawa Allah da'a subhanahu wa ta'ala. Na'am. A karatunmu na jiya akwai ayar da muka karanta, wa izwa adana Musa 40 30 lailatan wa atmamnaha bi ashirin fatamma miqatu rabbih 40 lailatan, sai na karanta 40 yawman. Allah subhanahu wata'ala ya muna rahama. To Allah subhanahu wata'ala yana ci gaba da bayani ga irin ni'imomin da yawa Banu Isra'ila, yana karanto musu, yana tunatashe su domin su tuna da irin baiwa da ni'ima wadda ya yi ga kakanninsu na farko, domin su lura da su, su gode ma Allah, su bi wannan babban manzo wanda sun ka sani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo cikin Attaura, su yi imani da shi, su bi shi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa idh istasqa Musa liqaumihi. Wa idh istasqa, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarsuwa liqaumihi, ga jama'a ta su ne Banu Isra'ila. Dalaba lahumul ma'a, ya nemi ruwa gare su, wa kad atishu fitihi, alhali sun yi ɗemuwa, sun shiga, sun yi kishirwa fitihi cikin wato shekarun nan na ɗemuwa. Lokacin da suna cikin ɗemuwan nan, bayan sun yi kukan cewa abin nan rana ta sha musu kai, Annabi Musa alaihi salamu ya addu'a, an ka sabka musu da girgije wanda kai musu inuwa duk inda suke, babu rana. Sannan sun kace kuma ba mu da ruwa, a'a za a yi muna ta zama cikin daji babu ruwa. Annabi Musa alaihi salam shi na sai ya roƙi ruwa, ya yi addu'a gare su na Allah shi ba su ruwa. Faƙulna, sai muka ce lokacin da ya nemi ruwan nan, muka ce mishi idrib bi asaka alhajara, idrib, ka bugi alhajara, duci. Mallan ya ce ayyu hajarin, kowane irin duci, ba wai wani duci na mu'ayyani ba, kowane irin duci. Fa'al'al ɗin nan kenan lil jinsi, ta jinsi ta, ma'ana kowane irin duci, duk dutsen da ka gani ɗaya ka buge shi da sandarka. Fa darabahu, sai Annabi Musa ya bugi dutsen, fanfajarat min husnata asharata ainan, isnata asharata ainan, wato marmaro ko ijiyar ruwa Guda 12, bi adadin, da yawan kidan, al-asbaɗi, jikokin nan na Annabi Yaqubu, wato jikokin Annabi Yaqubu, wato ɗiyan Annabi Yaqubu buɗu ne ɗin nan, tunda kun san su 12 suke, kuma su ne abbanu Isra'ila ɗin. To kowane yana da tashi kusuwa inda ya kaɗi ba. Fanfajarar, sai waɗannan kusahen ijiyoyin ruwan sun ka ɓuɓɓugo, in shakka, sun ka cago, wasala, sun ka zuba, sun ka gudana. Da Annabi Musa alaihi salam ya bugi wannan dutsen, wato shikenan sai waɗannan ruwan sun ka faffashe ga dutsen nan kusuwa 12, kowane dangi ga inda za su kama ɗiban ruwansu. To wannan dutsen dai an ce ita wannan sandar da ya takwan wadda Annabi Musa alaihi salamu ya bugi dutse da ita, wato sanda ce ta mu'ujiza, sanda ce tun ta annabawa, tun lokacin Annabi Adamu an ce da ita ya jiɗo da aljanna. Bayan ya jiɗo da ita da aljanna kuma ita ta ya ci gaba da amfani da ita, annabawa da manzanni suna ta gadatta daga Annabi Adamu har ta kawo ga Annabi Musa alaihi salamu. An ce tsawon ta kamu 10, daidai tsawon Annabi Musa alaihi salam. To lokacin da ya bugi dutsen nan, shi na wannan tafsiri da Mallam Abdullahi ya kawo na cewa kowane irin dutse, to shine jumhurin mufassiri da suke bisa gare shi. Amma dai mallamai wasu sauran mufassiru na sun yi ta bayani, ko sun ce wani guntun duci na daga cikin dutsen Ɗuri Sina'a, shi na ya taho Annabi Musa ya ɗauko tare da shi, murabba'i na, bai da wani girma, girma ne kamar ɗan girman kan akuya, sun ka ce ɗan madaidaici na, ana iya tafiya ko ina da shi. Wasu ka ce a'a, shi wannan dutsen dai Annabi Musa alaihi salam yana tare da shi, sai dai shi kai ne dutsen na mu'jiza na. Wato inda Annabi Musa ya sabka ko da suka sabka, duk inda suka samu kansu sai su iske wannan dutsen tare da su, ba a ɗauka ta a tare da shi. Amma duk inda sun ka tsaya, ko huta an ka tsaya a yi, ko wani abu an ka tsaya a yi, ko da aka diba sai a gani shi wannan dutsen. Wasu suka ce kuma kamar shi Sa'id ibn Jubairin ya ce a ai wannan duci ne wanda Annabi Musa alaihi salamu lokacin da ya tafi wurin wanka ya cire tuwahi ne ya aza su bisa ga dutsen nan, kisan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Ya ku waɗanda suka yi imani, wato kada ku kasance, kada ku zame ma annabi, ku cutar da annabi kamar irin yadda Banu Isra'ila suka cutar da Annabi Musa alaihi salam, suka ce ciwon kuturta gare, ƙuraje gare na zahi, shi yasa bai son buɗe jiki ne lokaci in ya tafi wanka, don suna da ɗabi'a in sun tafi bakin ruwa duk sai su tuttuɓe su zama tsirara. To Annabi Musa alaihi salamu ko bai cin zama ne ba annabi kayan annabta te yana da kunya, yana da jin kunya, wannan hali na tsiraici bai shiga ciki. To sai ya koma can gehe inda mutane ba su gani ne, sai ya kama wanka shi ɗai. Sai suka ce abin da yasa bai shiga cikin mutane wai ciwon zahi gare shi sa bai su tuɓe ka a gaba da yake. Wasu suka ce a'a, ƙudura dai gare shi kayan maza. Su wa Banu Isra'ila ɗin shina annabin Allah suka yi mai wannan ƙazahin, kuma annabin su kuma shi na suka biya, amma suka yi mai wannan ƙazahin. To shi na dai Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya aza wannan kaya ne bisa ga wannan dutsen, to da ya hito sai dutsen ya kama gudu, ya kama gudu har ya kai inda mutane suke, suka ce ashe lahiya telau, ashe lahiya telau, fa bara'ahu Allah mimma qalu. Allah subhanahu wa ta'ala ya baranta shi, ya ba shi lahiya daga wannan mummunan zargi da suka da suka yi mishi. To shi na suka ce wannan dutsen ne a Sa'id ibn Jubair. To ala ayata halin dai an hore shi da ya bugi, an hore shi da ya bugi duci, wato ya bugi duci da sandate, ya ko bugi dutsen nan. Na'am. Fanfajarat min husnata asharata aina, sai ijiyar ruwa 12 suka bubbugo daga wannan duci da Annabi Musa alaihi salam ya bugi sanda ta da shi. Na'am. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kullu unasin, ko waɗanne mutane, ai kullu sabɗin, ko wani jika, ko wani wato wani yanki, minhum, na daga gare su, ko wani wato baɗani daga cikinsu, Kad alima, ya san masharabahum, mashayarsu. Kowa daga cikin su ya san inda zai na su sha. Jikokin Annabi Yusuf ga inda suka sha, na Yahuza ga inda suka sha, na Lawi ga inda suka sha, nawa ga inda suka sha, har su 12. Babu wata girgima, babu wata jayayya. Wato Allah na tahiya da su daidai halinsu, saboda yan abin a game suna kuma wata hitana na iya ta tashi na tsakaninsu. To shi yasa kowa sai a mai nashi daban, saboda an san matsalarsu. Yana treating ɗinsu daidai da halinsu, daidai da ɗabi'arsu. To Allah ya na'am, mashrabahum, mashasu, ay mai du'a mawdi'a bigirin shurbihim, shan su, inda za su sha ruwan. Fala yushrukuhum fiha ghayruhum, ghayruhum waninsu, fala yushrukuhum baya tarayya da su fihi ga mashayan nan. Babu wani jika da ka tahowa daban ya sha wurin shan wasu jikoki daga cikinsu, kowa inda yake za ya tsayawa. Wa qulna, muka ce, lahum, ga Banu Isra'ila, kulu, ku ci, minal manni, daga darban nan, wannan zuma wadda ka sauka da sama, wadda mai kama da dusar kankara, wasalwa, da soyayyen tsuntsaye nan. Allah ya ce ku ci daga gare su. Washrabu, ku sha, min ma'il aini, daga ruwan ijiyar ruwan nan da ta bulbulo daga duci, min rizqin lahi, wato daga arzikin Allah, shine arzikin Allah. Ku ci arziki na Allah wanda ya yi muku, wanda ya baku baiwa tagata na Allah ya muku, ya yi muku ni'ima. Ku ci ku sha daga wannan ni'ima da baiwa wadda Allah ya muku. Wala ta'asaw, kada ku yi banna, fil ardi, cikin ƙasa, alhalin ku mufsidina, kuna masu banna. Halun shi wannan mufsidina da aka ce wala ta'asaw, kada ku yi banna, fil ardi, cikin ƙasa, alhalin ku mufsidina, kuna masu banna, halun hali na mu'akkidatun, mai ƙarfafawa li'amiliha, ga amilinta. Amilinta ta'asau shine ta'asau da aka ce wala ta'asau, kada ku yi banna, alhalin ku mufsidina, kuma kuna masu banna. Dama ana haka nan, wato amili na hali ana wato hali amili na hali ana takidin amilin nan da hali ne, a yi takidi ne da hali ne don a ƙarfafa shi. Shi na mallar cewa amilul hali bi haka dukki da fi nahwi la ta'asaw fil ardi mufsida, inji Ibnu Maliki. Yace amili na hali ana takidi ne ga irin la ta'asaw fil ardi mufsidina, ay la ta'asaw fil ardi mufsidina. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها
مما تنبت الأرض.
من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan bayani na mu'jiza Annabi Musa alaihi salamu na bugun duci da sanda ruwa su bulbulo, to wannan yana nuna mana mu'jiza babba. Duk da dai Annabi sallallahu alaihi wasallama wato an ba shi mu'jiza wanda ta fi wannan mu'jiza, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ruwa su bulbulo tsakanin hannuwa. Don ita mu'jiza bulbulowar ruwa cikin duci ai abu na wanda an ka saba da shi, an saba da gani ne. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa inna min ma yatafajjaru minhu al-anharu, haƙiƙa cikin dora watsu akwai waɗanda ruwa ƙoramu ke bulbulowa daga cikinsu. Wannan abu ne ɗabi'i, an saba gani ne. Shallalat, waterfalls, kana gani ruwa na zuba ko kaga duci ruwa na bulbula ciki ne. Amma a ga ruwa na hituwa tsakanin farautan mutum baina damin wa lahamin, to wannan ba abu na wanda an ka saba da shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi wannan mu'jiza. Imam Tirmidhi ya rawaita daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce laqad kunna na'kulu da'ama ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu nasma'u tasbiha da'ami. Yace mun kasance muna cin abinci tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, mu taho mu taru hannunmu da na shugaba, muna cin abinci, muna jin abincin yana tasbihi, yana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, saboda shugaba na ci ne yana tasbihi. Dama wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, duk abin da ka gani ko abincin ka yana tasbihi, amma dai saboda darajar shugaba da ƙarfin mu'jiza tai, to sai mu ji tasbihin na abincin ga kunnuwan mu muna ji ne sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ya ce wa utiyan nabiyyu, aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba an yi mai bayanin cewa babu ruwa, kamar ga hadisin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, aka yi mai bayanin cewa babu ruwa, sai ce to ya akwai wanda adda sauran 'yan ruwa ko kaɗan na ya kawo. Sai aka taho aka zuba ga makai, fawada yadahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aza hannu ne mai albarka fihi cikin makan nan wanda adda sauran ruwan nan, faja'ala al-ma'u yanbu'u min bayni asabi'i, sai muka ga ruwa suna bulbulwa tsakanin farautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayna damin wal hamin. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hayya alal wudu'i, ku yi gaugawa ku taho zuwa arwalla, wannan ruwa ne ma'un ɗahirun na mudahir. Ga wata riwaya ma hayya alal dahuri, Annabi ya ce ku zo zuwa ga ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakawa, ruwan da sun ka hito tsakanin nama da jini, amma kuma ma'un ɗahirun na kuma mudahirun na. Wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya ban mamaki nesa da bulbulowar ruwa ga duci wanda ba haɗe da komi ba. Na'am, almubarakin mai albarka. To haka dai shi wannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce hatta tawaddu ana han muka yi arwala kulluna, dukkanin kowa sai da ya yi arwala. Imam al-A'mash ya ce Salim ibn Abi Ja'd ya ce na tambayi Jabir ibn Abdullahi, ɗaya daga cikin wanda wannan abu ya faru tare da shi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku nawa kuke, kam kuntum yawma izin, ku nawa kuke lokacin nan? Kala sai ya ce alfan wa khamsa mi'atin, mu mutum 500 muke, amma sai da kowa sha ruwa ya koshi kuma ya arwala ya ɗiba ya cika kaya ne. Na to shi na dai Allah subhanahu wata'ala ci gaba da ƙayi muna bayani na wato waɗannan su Banu Isra'ila ɗin. Wa iz qulna, na'am, wa iz qultum, ku tuna kuma lokacin da kuka ce ya ku Banu Isra'ila, kuka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, lan nasbira, wallahi ba za mu yi hankuri ba ala da'amin, bisa ga abinci wahidin guda, au ai nau'in wahidin, nau'i guda, minhu da gare shi. A ce kullum ne manno da salwa, kullum manno da salwa, kullum wani irin abu na abincin gaba da saukowa da sama, a yi tattali ne a kawo musu. Wallahi suka ce ba mu iya hankuri, ina abin ba shi haka nan. To wa kanu dama sun zamo fallahi na manoma. Faɗalabu, sai suka nemi ma yujanisum, abin da ke mujanisa da su, abin da ke tahowa daidai da jinsinsu na abinci, abubuwan da mutum ka nomawa na abinci da abubuwan da ƙasa ka hisuwa na cire, wanda dama su an kai tanadi domin ɗan adam.
To sai suka nemi wannan bi qaulihim, da cewarsu, fada, don haka ka roƙi rabbaka, ubangijin kala na gare mu, ya khurij lana, hissan muna, shay'an, wani abu, min matun bitul ardu, daga abin da ƙasa ke cirarsuwa, min na'am min baqalha min malla ya ce albayani, wai ta bayaniya ta kamar an ce musu mina na, sai ce min baqalha, daga mabunkura ƙasa. Mabunkura ƙasa wasu na cewa kamar irin su doya, su dankali, su rogo da dai sauransu. Wasu kuma na cewa buƙulu duk abin da ka fitowa bisa ban ƙasa wanda bai icce, kamar irin ganyayyaki, irin su salad, irin su kabeji da sauran abubuwa waɗanda aka cin su ɗanyu na ganyayyaki da sauransu. Dama abinci ne na Larabawa waɗanda kana gani suna cin su ɗanyu, ba su da wani damuwa. Kaga an haɗa mu mutum da ganye da tumatur da albasa da miga, sai ɗauko su yana cin su ɗanyu ba tare da ya sa musu wani abu ba. To suna cin wannan. To ka ce musu, ka ce mu ubangijinka min baƙalha albayani ya taku min yawwa lil bayani, sai sami albayani min lil bayani, yawwa ta bayani ta wai bayaniya ce, kamar an ce mina na an ka ce to min baqalha su ne babun ƙura ƙasansu, allazi ya'kuluhu nasu, wanda mutane ka ci, wanda su abincin mutane. Amma kana kawo mun wani abin ba san ko mina na ba. Wa qissaiha, da tsanarsu. Malla ya ce alkhiyari, wato tsana. Ai an ce alkhiyaru kamar nau'i na kankana, suka bushi da sauransu, amma yanzu abin da suke kira alkhiyaru kukumba, ita ce alkhiyaru. Wa fumiha, da alkamarsu, wa adasa, da wakensu ko kuma adasu, don bamu da shi nan, amma dai mallaman muna fassara shi da wake. Wasu kuma na cewa fumu tafarnuwa, duk ya danganta. Wa basalaha, da albasarsu. To a roƙan mana ubangiji a hissan mana irin waɗanga nau'uka abubuwa, mu dai ya zama muna noman su da kanmu, amma mun gaji da cin wancan abinci wanda aka kawo muna. Al-ma'rufi na waɗanda an san su, sananni na, suna mutane ka ci su, mutane ka amfani da su sura. Qala lahum Musa, sai annabi Musa ya ce musu, au Allahu, ko Allah ya ce musu, ala lisanihi, bisa ga harshen annabi Musa, a tastabdiluna, eh yanzu kuna neman hurhur allazi, abin nan da yake ho adana, shine mahi kaskasci na nau'i na abinci, manzilatan, ga daraja, hol baqulu, su ne waɗanga baqulu din, abubuwan da ka hito a bisa ga fuskar ƙasa. Ku nemi hurhure ne billazi, da abin nan da huwa khairun, shine mafifici, shine mannu da salwa ɗin nan, ashrafu, shine mahi ɗaukaka. Wa huwa mannu was salwa, shine mannu da salwa waɗanda aka sabko muku da su da sama, in ban da rashin hankalinku da tunaninku. Eh yanzu kuna neman haka nan, ai rashin hankali na da tunani da kuma rashin gode ma Allah. To dama shi ɗan adam, abin da Bahaushe ka cewa, duk da kai da jaki sai ya ci kara. To haka nan na dama, innal insan laqad khalaqana al-insana fi kabad, cikin wahala. Dama shi ɗan adam wahaltacce na. To shi na ga hanya ta sauƙi ta jin daɗi da huta, amma ya hason ya duka ya noma, wasu hason su duka su noma, ko ba don Bani Isra'ila ba, haka ɗabi'a ta ɗan adam take. To wannan kuma da yake waɗannan abubuwa, waɗannan ayoyin da ake ta karanta mana na waɗannan halaye na Banu Isra'ila, takaddamar da ake yi da su, to duk dai an ce waɗannan ayoyi kuma suna janjela su ga dukkanin musulmi. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da yawa mutum ɗan adam yayi mai ni'ima, yayi mai ni'ima, yayi mai ni'ima, ni'ima ta cika, to in bai bi ni'iman nan da risala ta manzanci ta rayuwa, ya bi ni'iman nan da haka nan ba, ma'ana ya gode ma Allah akan ni'iman nan, ya ɗauke ta wasila ta samun yarda Allah, ya bauta ma Allah da ita, ya gode ma Allah da ita, ya bi hanyar neman yarda, ta cika, ta cika, ta cika da mutum zuwa wani mutum daban, ta canza mai halaye, ta canza mai ɗabi'u, ya faɗa cikin wani yanayi. In ba Allah ya tsare shi ba, sai ya faɗa cikin nau'i na saƙon Allah da wannan ni'imar. Saboda mi? Saboda bai ɗauki ni'imar ya tahe da ita ba ta inda Allah yake son a tahe da ita. To sai ni'imar nan sai ta juya shi, ta maishe shi wani mutum na daban wanda zai canzawa daga yadda ya kamata ya kasance. Tunda dama can karatun da mun koyo bayan mun ce an talici mutum da ruhi da taɓo.
Shi ruhi ko shi abin da yake so aikata ayyuka na da'a, taɓo ko shi abin da yake so aikata ayyuka na shawoyi. To duk lokacin da ɓangaren taɓo na laka ya rinjaya, to babu abin da mutum zai koma zuwa gare in ba saɓon Allah ba. Sai ya zan yi hita batun janibin ruhi, babu ibada, babu neman yarda Allah. To haka nan na har suka buga misali, suka ce suka kalli musamman ƙasashe na Turawa, duk ƙasashen da suka fi waɗanne irin ƙasashe samun ni'ima da dukiya da kwanci hankali da nutsuwa, to kana iske kashi 75 daga cikinsu duk sun canza daga tsarin da Allah ya tsara ɗan adam bisa gare su, sun zama su irin mutane. Makin mutum ya armi mace sai ya armi namiji ɗan uwa ne, ko mace ta auri mace, to da ire-iren waɗannan abubuwa abin da suke kira a shuzuzul jinsi. To duk sun zama haka saboda ne saboda ni'imar ta yi yawa, ta yi yawa. Sannan babu wani tsari na rayuwa wanda suke bisa gare shi wanda ni'imar nan za su yi unhwani da ita domin samun wani babban abu wanda shi an manufa, babu wannan tare da su. Mina na lahira, to babu ruwansu da wannan, iyakar duniya kenan. Don haka koyo shi ƙoƙarin su dai a gyara duniyar nan, a tsara ta, ya za a yi a ji daɗi, ya za a yi a huta. To sannan haka kuma abin zai ci gaba, har ko shi abin ƙaruwa zai yi. Saboda me? Saboda babu wani abu, duniyar ɗaya ta. Yanzu kamar abubuwan nan da muke amfani da su yanzu, 'yan kayayyakin nan da muke amfani da su, da ko an ce ma za a yi amfani da su ba za ka yadda ba, saboda ba su ko cikin tunaninka. Yanzu ko hansa ai kaga shekara 20 da ta wuce ba irin waɗannan ne muke amfani da su ba. Wasu abubuwa ne in ka gane su, yaro yanzu ma in ya gane su dariya zai yi, kuma dori suna an na alfaharin. To nan da shekara 30 ko 50 kuma wani abu za ka gani. Mai yiwuwa ne wannan sai ta zama gidan tarihi, a yi ta kallon ta gidan tarihi, wanda yanzu kuma ita ta to dama duniya ɗaya ce suke abin nan ɗinta. Na'am, to su Banu Isra'ila da suka zama haka, wannan ni'ima da Allah ya musu ya cika musu, to tunda babu duniya ɗaya ta a gabansu, ko mina na sai dai madi shi yahi jan hankalinsu. To don haka a za a yi su samu wani ƙari na duniyar dai, bakin su gode ma Allah da wannan ni'imar su samu yarda Allah. To sai ba su yi haka nan ba, sai hurhure suke biɗa, har mutum ya hurhuro maka ne abin da ba shi ne daidai gare shi ba, ba shi ne mafifici ba. Da ƙasashen Turawa ana haramta auren jinsi, ana haramta luwaɗi da sauransu. Yanzu kuma ƙasashen Turawan na nan na ta yadda dokoki na halattawa, ana ta halattawa. To duk wannan ɗin ne Allah subhanahu wataala ya muna kariya, ya ba mu ikon gode mishi akan ni'imomin da ya muna. Na'am. Na'am. To wal hamzatu, hamzan nan ta atastabdiluna alladhi huwa adana, lil inkari, ta musu ce wa Allah na ya musu musun wannan hurhuren da sun kai, su ba da abu mahi ɗaukaka su amsu mafi ƙasƙasci. Fa abau, sai suka ki an yarji'u, su dawo. Suka ce kai, mu dai wallahi mun gaji, mu dai a ba mu wannan da muke nema, mu shi muka so. To fa da Allah ta'ala, sai Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah madaukakin sarki. Fa qala lahum, sai Allah ya ce musu, koko Annabi Musa, Allah ya ce musu ta halshen Annabi Musa, koko Annabi Musa ya ce musu: ihbidu misran, ku sauka ga Misran, kowace alƙarya, min al'amsar, daga cikin alƙaryu, ba da tihi, bayan ɗemuwa. Yanzu bayan wannan ɗemuwa, duk garin da kun ka cimma ku shiga kawai. Fa inna lakum ma sa'altum, fa inna ma sa'altum, haƙiƙa abin nan da kuka roƙa, minan nabata, na ƴaƴan itace, na tsiruruwa, lakum, ya tabbata muku, fi kulli misr, cikin kowace alƙarya, nazaltum, da kuka sabka. Duk garin da kuka cimma yanzu kawai ku shiga, kuma waɗannan abubuwan za a ba ku su, ku yi ta wahala, ku yi ta noma, ku ci da kanku. Ba shi kenan ba. Wa biladu tihi, su garuruwan na ɗemuwa, ma bainar Qudus, tsakanin Qudus, Baitul Maqdis kenan, ila Qinnasrin, zuwa ga Qinnasrin. Ita Qinnasrin wato alƙarya ce kusa ga Halba cikin Sham, duk dai wannan yankin na Sham ɗin. Ka gane, tsakanin Qinnasrin da Halba sun ce mil 25 zuwa mil 30. In ma dai ya zama wato mil 25 zuwa 30 tsakaninta da Halba. Wannan Halba ta Siriya, yanzu cikin Siriya take. To wahiya, su waɗannan biladu tihi ɗin gaba ɗai, 12 farsakan, farsahi 12 ne. Farsahi 12, kowane farsahi muna da mil 3.
So 12 kenan, mil 36 ko tsawon su, fi thamaniyata farasikha, cikin farsahi 8. Shi kuma mil nawa kenan? Mil 24. Mil 24, uku so takwas, mil 24. To tsawon su na tahiya haka mil 36, faɗin su wato mil 24. To su ne biladu tihi ɗin nan na duk suka tafi don hudumar da suka yi da duk sun ka su koma dawa inda suke. Wa duribat, ay ju'ilat, aka sanya azzillatu, kaskasci, alaihim, akan su. Wahidat, aka kewayar da azzullu, kaskasci, wal hawanu, da walakanci, bihim, da su. Aka kewaye Banu Isra'ila akan wannan butulci da suka yi ma Allah, irin wannan ni'ima da waɗannan abubuwa da Allah ya musu, aka kewaye su da kaskasci da walakanci. Ihadata, irin kewaye wa alqubbatu, qubba, liman duribat, ga wanda aka buga ta, alaihi, gare shi. In an ka to an ka buga mana tanti, ba duk ya ruhe mu ba gaba ɗaya, kowa na ciki in mun ka zauna. To haka Allah ya ruhe su da kaskasci da walakanci duk inda suke, koyo shi kuma har tashin alƙiyama haka suke, har yanzu kuma haka suke. Duk wannan kwasa karba hukaciya na suke. Tun daga shi jiya an je ƙuri'a gaba ɗaya, ƙasashen duniya gaba ɗaya sun je ƙuri'a na cewa lalle ba su yarda da wannan yaƙi da Isra'ila ke yi da Gaza ba gaba ɗaya. Har an yi umarni na dakatar da buɗe wuta dole. Shi na hashi wannan na shugaba Hamas ɗin yaka cewa wannan jawabin da ya yi yau ɗazu, ya ce yana nuna kenan Isra'ila Allah ya gwada mata ga hili yanzu cikin duniya ita ɗaya take, babu kowa tare da ita, babu mai goyon bayan abin da ta kai. Akwai kaskasci na da walakanci, don su wannan ciwo gare shi gare su, sannan kuma bayana ga harkar su ta tattalin arziki da diplomasiyyar su. Kai ka ganin kamar ba komi ba ne, su sun san abin da annan. Au ko ulsiqat, abin da aka yi nufi da duribat alaihim muzillatu, ulsiqat, an cafa ta, bihim, gare su, wa an liƙa tambari na walakanci da ƙasƙasci gare su, an buga musu stamp na ƙasƙasci da walakanci. Min darabat dina alal ha'idi, kamar ka ce darabat dina ya cafa laka, alal ha'idi, bisa ga bango, ka ɗauko laka ko siminti ga koya haka ya fuf. To haka Allah ya buga musu tambarin ƙasƙasci da walakanci, shi na nan tare da su. To ko shi kuma haka suke. Na'am. Wal maskanata, da alamun talauci, ai asarul faqari, kuhai na talauci, ko shi yana nan tare da su. Fahiya, ita alamun nan ta talauci, lazimatun, mai lazimta ta, lahum, gare su, wa in kanu, ko sun zamo aganiya, a mawadata. Duk wanda ka gaba Yahudi, in ka gane za ka gane da suturar da bata taka kara ta karya. Taggonka da wandonka, in kun ka tsaya aka ce wa'adda alamar talauci, shi za a cewa. Kuma haka suke, kuma har su mutu haka za suke. Stamp na talauci da walakanci Allah ya buga musu. Allah shi la'ane su. Na wa ba'u, suka dawo, wato suka istahaqqu, suka cincimci, wai sun cincimci bi gadabin, hushi, min Allah, daga Allah. Ko ku wa ba'u, suka dawo, bi gadabin, da hushi, min Allah, na daga Allah. Wai wannan abu da suka yi, babu abin da sun ka cincimta, ko ku babu abin da suka dawo da shi in ba hushin Ubangiji ba. Bi zammihim, ta hanyar zargin su, fi duniya, cikin duniya, wa uqubatihim, da kuma yi musu azaba, fil akhirati, lahira. To zalika darbu, wancanin ka buga alamu na kaskanci da walakanci da talauci da aka yi musu, wal ghadabu, da kuma fushi na Allah na azaba ce da ya musu, saboda mi? Bi annahum, saboda cewa su, kanu, sun kasance, yakfuruna bi ayatin lahi, suna kafircewa da ayoyin Allah. Mimma udda, shine abin da aka kidaya, alaihim, akan su, min falqil bahar, na kece gulbin nan, tun wa iz faraqna bikumul bahara har zuwa nan, waɗannan abubuwan da muka karanto na ni'imomin da Allah ya musu, amma ba da da abin da abbayan kece gulbin, tunda da nan na abubuwan sun ka fara, tunda can duk takaddama ɗaya ta aka yi da Fir'auna da Annabi Musa. To da yanzu na suko da surar Annabi Musa an ka dawo takaddama da bakin da an ka ƙetare gulbi, to da sannan na kuma wahalar su ta fara. Na'am. Au ayatul injil, ko ayoyi na Injila, su abbi annahum kanu yakfuruna bi ayatil lahi, ay ayatul injila, ayoyi na Injila, wal Qur'ani, da Alqur'ani, don ba su yadda da Annabi Isa balle littafin da ya taho da shi, ba su yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam balle su yadda da Alqur'ani. To don haka sun kafirce mu ayoyin Allah kenan, Injila ta Annabi Isa da Qur'ani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wa yaqtuluna, suna kashe annabi'ina annabawa, suna kakkashe annabawa ka Zakariya, tamka annabi Zakariya alaihi salam, wa Yahaya da Yahaya, suna kashe su. Sun kashe annabawa zai yawa. Waɗannan na kusa kusa gare ku, ku na zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai su a kusa kusa da annabi, to su ma sun kashe su. Kahin su sun kashe annabawa da yawa. An ce akwai ranar da sun haka kashe annabi 70, ko bai hana musu abin da sun kai ci gaba da al'amuransu da harkokinsu ba. Lokacin nan na Allah subhanahu wataala ya turo musu wani Buktu Nassar, ya yi ta kashin su, ya koma bayan gari ya ce sai jini ya iske shi na inda suke, ya ta kashin su har ƙarƙashin gadon matan mutum aka yi ta ya a jawo taho a yanke shi don jini shi ƙwarai ya iske shi. Duk ƙisoshin suna nan te ‘yan ta'adda ne na ƙarshe mallan na gaskiya. To sun yi ta kakkashe annabawa ka Zakariya, tamka annabi Zakariya alaihi salamu, wanda ya icce ya buɗe ya shiga, sai suka ce to ai a yanke iccen, an ka sazarto an ka yanke iccen tare da shi. Waya haya da annabi haya wanda an ka guntula kai ne, basarakin lokaci ne gunce mai kai. To duk dai waɗannan abubuwa bigayar haƙƙi, ba da gaskiya ba, ai zulman, bisa ga zalunci, wata ba'an da biyalal hawa da son rai. Wannan kashe annabawa da suka yi bigayar, aka ce bigayar haƙƙi, to babu wani abu, babu wani gaskiya, babu wani haƙƙi wanda zai sa a kashe annabawa, babu wani haƙƙi wanda zai sa a kashe annabawa. Ba wai ana nuhin akwai wani abu wanda zai sa a kashe su ba, su ko sai suka kashe su ba tare da sun yi wannan abu ba. Ka gane? Eh, babu haka nan. Wannan sifa ɗaya ce, wai sun kashe annabawa haka kawai, babu wani abu, haka kawai, bigayar haƙƙi sifa ce ta kashe, ba wai don akwai wani abu wanda zai sa a kashe annabawa ba. To shi na kuma Imam al-Qurtubi ya ce su annabawa, duk annabin da kaji an kashe, to ba annabi ba ne wanda aka hora da shi yaƙi. Duk annabin da aka hora shi yaƙi ko wani manzo, to lalle ba a iya kashe shi. Don ga annabi Musa nan sun kasa yadda za su yi da shi. Da dukkanin annabawan da suka yi yaƙi tare da su, su annabi Sulaimanu, su annabi Dawudu da sauran ire-irensu waɗanda suka yi yaƙi, to babu wani annabi da koko wani manzo wanda an ka umarta da yaƙi wanda suka iya kashewa. Duk annabin da aka kashe, to wanda ba umarta koko manzo wanda ba umarta da shi yaƙi ba ne. Aka ce shi ko wannan kashewar ba wai ƙasƙasci na gare shi ba, ɗaukakar daraja ce gare shi, kamar yadda idan wani mumini na zamanin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tafi wurin jihadi aka kashe shi, ya yi shahada, to su ma sun samu wannan daraja lokacinsu, saboda ba umarce su da yaƙi ba. Amma duk manzon da aka ba yaƙi aka ce shi jihadi, to ba a iya kashe shi. Na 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 ai zulman, wato sun kashe su bisa ga zalunci, wattiba'an da biyalil hawa ga sun. To zalika, wancanan ka, ai kufruhum, kafircin nan da suka yi, suka kafirce ma Allah ta hanyar kafirce ma annabi Isa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da littafansu Injila da Qur'ani. Na'am, wa qatlul anbiya, da kuma kashe annabawan da suka yi, bima asau, wato bima asau, saboda saƙon da suka yi, suka saba ma Allah. Wa kanu, sun zamo, ya ataduna, suna ƙetare hududallahi, iyakokin Allah, ai jarrahumul isyan, wannan saƙon da suke ma Allah, sabawa Allah da suka yi na dokokin Allah da ƙetare haddodin Allah, to wannan saƙon da suka yi hashi na kai su ga kashe annabawan Allah. Abin ya yi nisa, ya nisa, ya rufe zuciyarsu har sun kai suna iya kashe annabin Allah saboda yawan saƙon da suka yi. Na'am. Ila kufri, zuwa ga kafirci, wa qatl anbiya'i. Innal ladhina kafaru.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗannan da suka yi imani, Amma fa bil lisani, da halshe, humul munafiquna, su ne munafiqai waɗannan da muka fara ba da kissoshin su bayan mun yi kissan muminai zalla, muka yi kissan kafirai zalla, sannan muka dawo muka yi maganar munafikai, sannan aka shigo cikin maganar Banu Isra'ila. To su waɗannan munafikan dai masu imani na halshe, bil lisani, da halshe, humul munafiquna, su ne munafikai. Wallazina hadu, da waɗannan da suka yahudiyanci, wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Wan nasara, da nasara, atba'a Isa, su ne mabiya Annabi Isa alaihi salamu. Wasabina, da sabi'awa. To su ko sabi'awa firqatun, wata jama'a ce, min Yahudi, daga Yahudawa, awin nasara, ko jama'a ce daga cikin nasara, mutanen Annabi Isa kenan. Kharaju, da suka hita, min dinihim, daga addinin Annabi Musa, addinin Yahudawa, ko suka hita daga addinin Annabi Isa alaihi salamu, shine nasara, wa abadul mala'ikata, suka bauta ma mala'iku. To su ake kira sabi'awa. Na'am. To dukkanin su man amana, wanda duk ya imani, minhum, daga cikin su, billahi, da Allah, ya imani da Allah, da yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, ita ce ranar lahira, imani imani khalisan, farantacce, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, bi shari'ati Muhammadin, da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi a sharadi. Duk wanda kai aiki na ƙwarai, in bata dace da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ba shi so. To duk wanda ya haka cikin waɗannan nau'uka guda huɗu, to falahum ajruhum, ajruhum sakamakon su, ay sawabu, lada, a'malihim, ayyukan su, falahum, ta tabbatar musu, inda Allah, inda rabbihim, gun ubangijinsu. Wala khawfun, kuma babu tsoro, alaihim, bisa gare su, duniya da lahira, wala hum yahzanuna, kuma su ba za su yi bakin ciki ba, da su da zuri'ar da za su bari bayan su, saboda imanin nan nasu. To wannan kenan. To wannan kaman dan waiwaye na an kai kafin a ci gaba da kissoshin. Aka ce to ku tuna dai duk waɗannan abubuwa dai, idan dai kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da ranar lahira, kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuka yi aiki da shari'a, to har yanzu Allah na nan shirye ya karɓe ku, saboda Allah na farin ciki, yana kwantuwa da sifa ta farin ciki duk lokacin da wani ya dawo ya tuba daga abin da yake ko na kafirci ko sabon Allah. To sabi'awa da aka ce, suka ce yanzu waɗanda aka ma da sabi'awa kamar irin mulhidai waɗanda ka cewa su ba su ma yarda da akwai Allah ba, da kuma communist, su ne mulhidai kenan ko masu cewa ba su yarda da Allah ba, da almaniyun masu aƙida ta fasl dini an daula, a ce ima addini daban, daula daban, to da dai sauran ire-iren su. To duk an ce suna cikin sabi'awa, muku da namu na yanzu. To duk dai wanda ya tuba ya dawo ma Allah, ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to Allah subhanahu wataala zai karɓe shi kuma zai samu lada ta cikakka, ko baya da tsoro nan duniya, sannan lahira ba zai yi baƙin ciki ba, duniya da lahira. Zuri'a ce da zai bari baya ne kuma Allah zai kula da su. Allah subhanahu wataala ya samu muwafaqa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna maraba da mai girma sarkin mallaman Sokoto. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Karamakallah, ina yini? Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba ta da daɗi.
Muna ƙara maraba da babban malamin mu, wato sarkin malamai, Khalifa Sheikh Yahya Muhammad Uwais. Kuma bisa ga amincewa ta kuma yi muna addu'a. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah mun tasiri da asma'ul husna. Allah ka sumari da kula. Allah mun anbiya wa mursalin. Allah mun da ajma'in. Allah wa awla Allah subhanahu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya.
Wannan wata da shigo na Ramadan, Allah ka ba mu arziki da falala da albarka da alheri da jin kai da rahama da cikin su. Allah, wannan majalisi na wannan karatu, Allah ka sa mai albarka.
Amin.
Muƙaddamin ɗariƙa Qadiriyya na jihar Sokoto, Allah ya ƙara maka albarka, ya ƙara maka ɗaukaka, ya ƙara maka daraja, ya ƙara ma wannan gida daraja. Allah, marigayi muƙaddamin Malam Allah ya mishi gafara. Allah ya gafarta mishi, shi wa zuriya ta da iyalai da kowa albarka.
Amin.
Da sauran muƙaddamin na ɗariƙoƙin Tijjaniya, Qadiriyya da sauran ɗariƙoƙin malamai, Allah ya taimake su ga jagora.
Amin.
Malaman masu tafsiri ko ina suke da gidajensu da zawiyoyinsu da masallatai da suka je wasu wurare, Ubangiji Allah kai su lafiya, su shi lafiya. Girma Maulana Halifa, Allah taimake shi mai jagora. Allah ƙara mai ɗaukaka. Allah ƙara wannan ya ɗaukaka. Allah ƙara ma Shehu Usman zama barkahu. Allah, wannan daura ta Shehu Usman ta Mujaddidi, Allah ƙara ɗaukaka ta. Halifa ta sarkin musulmi, Allah ka taimakai, Allah ka yi jagora. Allah taimakon shi wa addini da haɗin kan musulmi, Allah ka taimaka haka. Ya yi albarka ba zuriya ta albarka. Allah, sauran malaman suna da ƙara ta musu albarka. Su suka su Allah ka gafarta musu. Allah ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya da wannan jiha ta mu lafiya. Wannan jihar Sokoto, Allah ka taimakai da kasa shugabannin da shugaban ƙasa da gwamnonin Najeriya duka da sanatoci da dukkan 'yan majalisoci, ka sa su ga abin da zai zama alheri da maslaha ga wannan ƙasa da wannan jiha tamu. Allah, wannan da kajiyar yau da kuma tsadar rayuwa da sace-sacen mutane da kashe-kashe, Ubangiji Allah kiyaye mana su. Allah kuma sauƙi da rahama. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكرهنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا